Shi Alƙur'anin ai ba daga sama aka wurgo shi ba a jumlace. Ya akai aka san Suratul Fatiha sunanta Al-Fatiha? Ya akai aka gano Suratul Baqara sunanta Suratul Baqara, Ali Imrana, Suratul Nisa, Suratu kaza, duk da makamantansu? Sahabban nan da ake ƙoƙari a ci mutuncinsu ko a ɓata su, su suka faɗi dalilan, aka bi Alƙur'ani aka tara shi ya zama a dunkule yanda yake. Alaramma, nassin Alƙur'ani mai girma dangane da abin da ya shafi iddar da namiji ya mutu ya bar matan shi na aure, sai Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, wa'inda suka rasu, suka mutu, suka bar matayensu na aure, su wa'innan matayen auren yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Abinda shari'ar musulunci ta ba su umarni su yi idda wata 4 da kwana 10, in ji Alƙur'ani mai girma. Ɗan ƙur'aniyun, saurari bayanin nan da kyau. Wata ayar kuma sai Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Wasiyatan. Akramaka Allahu, masanin Alqur'ani wanda bai yadda da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ga kuma wata ayar sai Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan, wa'inda suka mutu daga cikin ku suka bar matayensu na aure, wasiyatan li azwajihim, ga wasiya zuwa ga matayen nasu, Mata'an ila alhauli gaira ikhraj, za a ci gaba da ciyar da su abinci da jiyar da su daɗi tsawon shekara ɗaya gaira ikhraj, ba tare da an fitar da su daga gidan gadon nan ba.
Mata'an.
To ya kai masanin Alƙur'ani wanda bai yarda da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, tambaya ta ta farko a nan, wace ayar za mu yi amfani da ita, tunda kai baka yarda da hadisi ba? Waccan ta farko, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ko mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, wacce za mu yi amfani da ita? Akramaka Allah, da aka ce su zauna tsawon shekara ɗaya gaira ikhraj, a wannan ɗakunan gidan za su ci gaba da zama ba tare da an fitar da su ba? Akramaka Allah, mata'an ila al-hawli gaira ikhraj da za a ciyar da su cikin kuɗin mai mutuwan, za a ci gaba da ciyar da su abinci gaira ikhraj? Akramakallahu, muna neman ƙarin bayani da taudihi a nan. In kuma gidan haya ne, ya za a yi? Akramakallahu, nassin Alqur'ani Allah ya ce ku ji tsoron Allah haƙƙa tuqatihi, ko?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah haƙƙa tuqatihi, matuƙar jin tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmi. Wani gurin kuma sai Allah ya ce
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
To akramaka Allahu, masanin Alqur'ani, haqqa tuqatihi din za mu ji tsoron Allah ko mastada'atu? Tunda ba a yadda da hadisi ba, to ya za mu gane bambancin mastada'atun da haqqa tuqatihi? Akramaka Allahu, sakamakon allazina yuharibuna Allah, me Allah ya ce?
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف.
Me za a yi masu? Akramaka Allah, wanda bai yadda da hadisan Annabi Muhammad ba, Sallallahu Alaihi Wasallam, masanin Alƙur'ani, Allah ya ce sakamakon waɗanda suke yuharibuna Allah ko
ورسوله.
Suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kama su
أن يقتلوا.
An yuqattalu, ko dai a kakkashe su in sun yi kaza.
أو يصلبوا.
Aw yusallabu, ko kuma ai kere su, ai hangin ɗinsu, ko a sa bindiga a harbe su, ko a dadda, ko a sare masu kai, ko wani abu mai kama da wannan, ko me kuma?
أو تقطع أيديهم وأرجلهم.
Ko kuma a yanke hannun dama a bar kafa hagu.
أو ينفوا من الأرض.
Ko a yanke hannun hagu a bar kafar dama. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga garin da suke. To wai su waye wa'annan masu yuharibuna Allah ɗin nan wa rasulahu? Su waye ne? Akramaka Allah, in ka ce yan fashi ne, to a wani gurin ka gano inda Allah ya ce yan fashi ne? A ina ka gano? Kuma in mutum ya yi satar, wa ake kashewa? Wa ake tsirewa? Wa ake yanke ma hannu ɗaya da ƙafa ɗaya? Ya za a yi a gano wannan in ba a yadda da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Ya ku masu ƙoƙari su ruɗa masu gajeren zangon ilimi a addini, ku ji tsoron Allah. Akwai yawma tubular sara'ir.
يوم تبلى السرائر.
Fama lahu.
فما له من قوة ولا ناصر.
Wallahi akwai yawma tubular sara'ir. Kuma a wannan ranar fama lahu min quwwatin wala nasir. Mutum ya zo yana ƙoƙari ya haɗa fitina a ƙasa. Dan ka zo kana zagin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shirme kake yi. Ko kiristan da ke Najeriya ya san ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi ma addini aiki. Kai kuma ɗan wancan ƙungiyar da kake cewa a ba suwane da suwane haɗin kai da goyon baya, baka fahimci addini ba. Ah, dan kana faɗa da ni saboda fahimtar mu ta saba, wani kuma ya zo yana faɗa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ka yadda da sunnar Manzon Allah, kuma yana faɗa da littattafan fiqhun da kai ma kake alfahari da su, ni ma ina alfahari da wa'innan littattafan, kuma wai ya ce maka zai yaƙe ni saboda kai kana jin haushi na, sai ka haɗa kai da shi a yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yaƙi littattafan fiqhu dan ni a gama da ni. Ta wace hanya za ka yi nasara? Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
آمين.
Bari mu ga da irin wa'innan da wasu wa'inda ma ba musulmi ba a baya, suwa suka fi fahimtar waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da aka ce wa anzir ashiratakal aqrabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙa ya riƙa rubutawa yana aika ma manya-manyan sarakunan duniya, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. To sai manzon Allah cikin waɗanda ya aika ma wasiƙa akwai Hirƙal sarkin Rum. Wannan littafi da ke hannuna Imamul Bukhari ne, littafin hadisi wanda irin waɗannan masu da'awar karatun, masu da'awar sanin Alkur'ani suke zagin littafin. Na'am, muna sane da inna anzalna cewa wa a'a, ba ita nake nema ba.
وأنزل. إنا نحن نزلنا.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Mu ne muka saukar da azzikir, littafin Alƙur'ani, kuma mu ne muka ɗau nauyin baiwa Alƙur'ani kariya. Barna ba ta shigan ma Alƙur'ani ta gaba ko ta bayan shi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Tanzilun.
تنزيل من حكيم حميد.
La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi. Barna ba ta shiga ta gaban Alƙur'ani ko ta bayan shi. Domin tanzilun min hakimin,
حميد.
saukakken littafi ne daga Allah gwani abin gode mawa. Na'am, Allah bai yi alkawarin tsare kowane littafi ba in ba Alƙur'ani ba. Amma wancan bayani da muka ambata, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, wannan ya tabbatar mana akwai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baya akwai mutanen da ake kira mustashriqun, wanda a wani ƙarni da ya gabata suka shigo da hadisai na ƙarya. Wasunsu Yahudawa ne, wasunsu jahilai ne, ba su fahimci addinin ba, suka ƙirƙiri hadisan ƙarya don su kare kawunansu. To amma duk da an samu wa'innan, kuma an samu wasu bayin Allah na ƙwarai wa'inda suka yi addinin musulunci hidima, suka ɓullo da abin da ake kira usulul hadith ko mustalahul hadith, don a tantance hadisan da yake ba na gaskiya ba. Wannan hadisi ne makadu'i, wannan mudlis ne, wannan mawquf ne, wannan kaza ne, wannan marfu'i ne, duk akwai wannan hidimar. Amma duk da haka wannan kuma ba zai yiwu a ce an kore hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Duk mutumin da kaga yana ƙoƙari ya ɓata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sarƙar da take tsakaninmu da manzon Allah, ta tsakanin wa'innan ambassadors sahabban nan, to duk wanda yake ƙoƙarin ya tsinka wannan sarƙar, so yake ya raba mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ai hatta ruwayar tara ayoyin Alƙur'ani, ai sahabbai ne suka yi hidimar da ayyukan. Shi Alƙur'ani ai ba daga sama aka wurgo shi ba a jumlace. Ya akai aka san suratul Fatiha sunanta Al-Fatiha? Ya akai aka gano suratul Baqara sunanta suratul Baqara, Ali Imrana, suratul Nisa, suratu kaza, duk da makamantansu? Sahabban nan da ake ƙoƙari a ci mutuncinsu ko a ɓata su, su suka faɗi dalilan aka bi Alƙur'ani aka tara shi ya zama a dunkule yanda yake.